Assalamu alaikum daukaci da kuma ilahir masoya kallon fina-finan Hausa.
Haka zan ci gaba da farautar ka sai na baka matsala. Sai na kai ka ƙasa. Maci amana. Kare.
Ai kare a iya gidansu kawai yake iya haushi.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda kamar yadda kuka sani. Ina mana murnar shigowa sabuwar shekara tare da fatan Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi, amin summa amin. Ina ɗauke da sako na musamman musamman ga makallata shiri na mai dogon zango na farko mai suna Ɗan Jarida. A tashar Arewa 24 kai da ma YouTube baki ɗaya. Shirin Ɗan Jarida mai dogon zango zai dinga zuwa muku ne duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources, sannan kuma zai dinga zuwa muku tashar Arewa 24 da misalin ƙarfe 9 na dare a duk ranar Lahadi. Maimaitin shirin ba zai dinga zuwa a tashar Arewa 24 ba, za ku iya kallon maimaitin sa ne kadai a YouTube channel mai suna Mai Shadda Global Resources. Da fatan masoyanmu za su danna mana subscribing sannan kuma su danna mana ƙararrawa domin kallon shirin Ɗan Jarida.
Kashe ta, ku saka alamomi da zai nuna gobara ce ta ƙona ta a gidanta.
Maliman.
Allah ya baka rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shiru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan, shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka-taka?
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye Gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To Dikko ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa ƙanwata, nono wani awara.
50 50.
50 50. Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawarin me?
Mama na ta ce ka in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin waɗan.
To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mamanmu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban ƙasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tun da mun fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
A Dubai nake?
A Najeriya kike. Nan nake baki labari DY Utrak 85 gidan kamshi.
Haba, shi yasa tun daga gate nake jin kanshi. Turare nake so mai kamshi wanda idan na fesa na fita a ce daga DY Ultra nake.
Assalamu alaikum jama'a, suna na Rukayya Umar, ina gabatar muku da DY Ultra 85 gidan kamshi gida na kenan, turaruka bai Rukayya Dawayya. Muna sai da turarukan wuta kala kala, muna sai da collection, muna sai da humra kala kala, muna gyaran jiki, muna kitso, muna lalle, muna da salon, muna pedicure, muna manicure, muna delivery nationwide, worldwide, muna kabbasar kaya, muna sai da turarukan kaya wanda ake gasa kaya da su, kuma muna sai da kabbasa kala kala. A DY Ultra 85 gidan kamshi muna nan a jihar Kano number 16 Guda Abdullahi Road a Farm Center Nasarawa GRA. Kowace mace muna marhaban da ita, muna da box na amarya, muna da na mai jego, muna da na uwar gida, muna abubuwan duk da ya kamata game da mata, muna maraba da ku a koda yaushe. Nagode.
Wani asibiti ne wannan?
Kuma wani asibiti ne, idan labaran na ya fito zaka san ko wani asibiti ne suke wannan badakalar.
Gaskiya ne. To kana da wanda zaka confiding da shi ne, inda idan ka samu labari mai haɗari zai taimaka maka da ka shiga cikin ruɗani, ko baka da shi?
Eh, dole ka san akwai wanda zan yi confiding da shi. Akwai wata da muke tare. So kuma na san insha Allah ba ta bani matsala ba. Mun haɗa kai da ita, komai zai zama smooth.
Yayi daidai. To Allah ya bar sa'a.
Na gode.
Daga nan kuma sai ina?
Kai dai kan mutumin nan curiosity ɗinka yayi yawa, ka fiye bin diddigi wallahi tallahi. To yanzu abin da zan yi daga nan shine zan samu a gidajen TV da suke garin nan, zan samu guda ɗaya wanda insha Allah na san za su bani dama domin na tona wannan baƙar badakalar da ake aiwatarwa.
That's great. Amma fa mutumi na, abin da kake ƙoƙarin yi nan yana da matuƙar haɗari sosai.
To banda abin ka Shabadi, kai ka taɓa ganin aikin jarida babu haɗari a ciki?
Gaskiya ne. Na san ka sani, kawai na ɗan tana maka ne.
To godiya nake yi. Yanzu abin da za a yi insha Allah zan yi ƙoƙari duk wani ci gaba da aka samu a cikin movement ɗin nan zan sanar da kai, mai kyau ko akasin haka.
To ina fatan duk abin da zaka faɗa min da ya ci gaba ne.
Ok, ina jin ka. Me ke tafa da kai?
Yawwa, akwai wani asibiti da na gano suna yin badakala, suna muguwa harƙalloli, which is gwamnati da mutane ba san suna wannan abin ba.
Ok.
Ya shine na ce bari in zo in same ku saboda mai haɗin gwiwa a dinga iyarin wannan program ɗin saboda mutane a janyo hankalinsu ya kawo kan harkar. Akwai wanda za su sponsoring program ɗin, saboda haka wannan ba mu da problem da su. Sannan kuma za mu yi buɗe hanya saboda a dinga kawo tallace-tallace. Kin ga idan aka kawo abin da aka samu sai mu dinga raba riba da ni da ku.
Haka ne. To wani asibiti ne wannan? Kuma wace irin harka suke wanda bai dace ba? Sannan kuma waye ne zai ɗauki nauyin wannan shirin?
To gaskiya Dr. Lawisa, ba na zan iya gaya miki kowane asibiti ne saboda bayanan is very very confidential and ba zan iya sharing nasu da kowa ba. I'm sorry.
To a cikin tambayoyin da na yi maka guda uku, wanne za ka iya bani amsarsa?
To hakan ya zama dole kenan?
Dole ne mana. Kada ka manta wannan gidan talabijin ɗin da ka zo kake so ka gabatar da wannan shirin, gidan talabijin ɗinmu ne. Ya zama mana dole mu yi review domin tabbatar da cewar dokar abin da zaka gabatar bai saba wa dokar gwamnati da kuma tamu dokar ba. Kar ka manta kai faɗan jarida ne, ka san komai.
Haka ne. MM Hospital ne.
MM Hospital?
Eh, su ne.
Ok, fine. Na fuskanci dai maganar tamu za ta yi tsawo, saboda haka mu koma can wajen sai mu ɗora ko? Kace MM Hospital.
Suna sai da sassan jikin ɗan adam, sannan kuma suna dillancin ƙwayoyi da kayan maye da sunan pharmacy. Suna yaɗa cututtuka gabaki ɗaya a nahiyar Afirka. Su ɓoye magungunan, daga baya idan abin ya fantsama sai su fito da shi su dinga siyarwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa babu wanda ya san wannan harƙalar da suke yi.
To, ka san waye mai MM Hospital ɗin?
A gaskiya ban sani ba, amma dai ina nan ina bincike, insha Allah zan gano kuma waye very soon.
To bayan ni, ka tattauna wannan maganar da wani akan wannan abin?
A'a, ai na faɗa miki wannan magana ba wanda na gaya wa, ke ma dan ya zama dole sai na faɗa miki shi yasa na faɗa miki.
Haka ne. Tabbas abin da kake abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma mai matuƙar hatsari. Saboda haka ka kiyaye, ka tabbatar da cewa baka yi maganar nan da kowa ba.
Insha Allah babu wanda zai ji wannan magana.
Ka ce ka ci gaba da gudanar da aikinka na bincike, da zaran ka gama ka zo ka same ni, zan baka dukkan goyon bayan da ya kamata saboda wannan aikin da kake aikin al'umma ne.
Aiko da na yi matuƙar farin ciki. Already yanzu ma haka akwai files da wasu videos da hotuna da suke ɓoye wanda ni kaɗai nake da su, ba wanda ya sani. So ina tunanin ni koyaushe I'm ready.
Mu zo mu fara wannan program ɗin da ku.
Okay.
Saboda haka na gode ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya rabbi.
To ina ganin zan wuce, sai kin ji ni kenan.
To na gode.
To na gode.
Sauka lafiya. Hello? Madugu? Akwai ƙura, ka bar baya ba zani.
Ɗan jarida.
Allah sarkin sarauta shi yake da iko na ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙa godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa yadda ya ɗaga darajata a ɓangaren ba da magungunan gargajiya wajen ceto rayukan al'umma. Al'ummar jihar Bauchi, musamman mutanen ƙaramar hukumar Toro, ni Abdullahi Alhikima zan zo garin Tilden Fulani inda zan gudanar da aiki na bada maganin gargajiya na tsawon kwana 3 tun daga ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 9 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin Tilden Fulani insha Allahu Rabbi. Inda daga cikin garin Tilden Fulani za mu ƙarasa zuwa jihar Filato cikin garin Jos, inda za mu ba da magani na gargajiya a nan unguwar Katako Junction a Rabbinallahu Plaza, inda za mu fara wannan aiki namu na ba da magani ranar 12 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki har zuwa 17 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki, ni da kaina da izinin Ubangiji. Daga cikin garin Filato za mu tafi jihar Jigawa, inda za mu fara ba da maganin gargajiya na cibiyar Alhikima a babban birnin Gumel, inda za mu fara ba da magani ranar 21 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 har zuwa ranar 23 ga watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Zan yi aiki a nan unguwar Bariki kusa da gidan Sardaunan Gumel. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin wannan shekara da muke ciki insha Allahu Rabbi. Al'ummar garin Biu na jihar Borno, ina mai baku haƙuri, kuma insha Allahu bayan zaɓe ni Abdullahi Alhikima da kaina zan zo Biyu kuma zan zo Naija bayan zaɓe da izinin Ubangiji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A yau za mu riƙa ƙwarai ƙwarai.
Islamic medicine babu ya so ƙwarai ƙwarai, yau tutar su ta daga kan sanadi na gaskiya.
Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulullah. Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya tamu mai albarka tana ƙara albishir ga al'ummar garin Arlit cewa ta buɗe sabon ofishi a nan Bukkoki N nan kan titin Kasis Merami Gusum da Famfon Samariya a cikin garin Arlit, inda a Doso muka buɗe a nan anguwar Salma Ɗan Rani a cikin garin Dosso. Cikin garin Kano muna nan a hotor Tsamiyar Boka kusan asibitin Galula. Cikin Niamey muna nan a Karce Lazare bayan masallacin Tukur daga arewa daidai Ekon Lazare N. Cikin garin Difa muna nan a masallaci biyu idan kai gaba kaɗan kwana farko daga hannunka na dama. Cikin garin Funto muna nan a Faskari Road kusa da Focus Primary School. Cikin garin Jalingo muna nan a Magwai Bus Stop daidai ran about kafin ka karasa gindin mangwaro. A cikin garin Daura muna nan a Dunu Sabon Titi daidai transformer.
Jama'a ku sani ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Bayan nazari da kuma ƙara inganta ayyuka da wannan cibiya ta yi, kuma alhamdulillahi wannan bincike ya yi nasara. Cibiyar Annur ta zama ta ɗaya wajen magance matsalar al'aura maza da mata kowace iri ce, raunin alƙalami, saurin inzali ko ƙarancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa. Idan mace ce ko kina samun ciki yana lalacewa ko kina jin zafi lokacin sunna, wannan cibiya ta binciko miki maganin da zai magance. Yan uwana masu fama da matsala na istimna'i, ga Annur Islamic medicine, maganin da muke kira masturbation cleanser, domin magance kankancewar gaba da saurin inzali da ya samu sakamakon aikata istimna'i wato masturbation. Wannan maganin complete kit ana amfani da shi ne tsawon sati 2. Mallakin cibiyar Annur ne, kada wani ya yaudare ka. Idan baka ji mun ambaci garinka ba, kana iya ɗaukar lambobin da muka saka domin tuntuɓar jami'anmu insha Allah.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban ba ta tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road kusa da Shoprite, ko kuma a neme mu a nambar waya kamar haka, waya kamar haka, ko kuma a neme mu ta layin WhatsApp kai tsaye, kai tsaye.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maɗaukacin al'umma musulmi al'umma musulmi
fatan fatan alkhairi.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci.
Ɗan jarida.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.
Hello? Ok, kun gama? Na gane. To abin da za a yi, bari in dan fito yanzu. Sai ya zo ya same ku. Ku jira na nan. Yani ina son zan je wani guri ne yanzu, ban sani ba idan za ku iya zuwa ku same ni. Eh, nan inda na gaya maka ɗazu ina nan ma. Ok, to shikenan.
Kai. Kai ne Jadda?
Ni ne Jadda, ya kai.
Madugu wani mutum ne a cikin mutane mai tausayin talakawa wanda baya son ya ga bakin cikinsu sai farin cikinsu, mai neman duk wata hanya da zai kyautata musu. Gashi kuma kayi kuskuren sanin wani ɗan kaɗan daga cikin sirri na wanda bai kamata ka sani ba. Ku kamun shi nan.
Sadiq, duk mutanen da ka gani a nan gurin fa suna da marasa lafiya. Kuma su ma suna da damuwa daidai tasu. Don Allah ka zauna ka nutsu, ka kwantar da hankalinka.
Idan Amina ta rasa ranta ko wani abu ya same ta, ba zan yafiye kaina ba. Da ban so kaina ba da yanzu tana gida cikin ƙoshin lafiya. Ni na janyo mata. Ran.
Yauwa sannu.
Ku ne ku kawo Amina Abubakar?
Eh, mu ne.
Ok, kai ne mijinta?
Eh, shi ne.
To ka je, likita yana son ganin ka.
Mun gode, sannu.
Yawa, sannu.
Kai ne kake nema na?
Eh, ni ne baba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya dai ku?
Lafiya lau baba. Da farko dai suna na Detective Sani Ringim. Kuma na zo ne na yi maka tambaya. Wasu tambayoyi akan ɗanka Jadda.
To yanzu ma kuma cikin matsala ko anan ma yayi maka?
Ina ganin a nan ɗin ma ba wata matsala.
To babu laifi, to bismillah.
Yawwa. Na ce baba, yaushe rabanka da Jadda ne?
Jadda dai 19 ga wannan watan, Lahadi watan da ta wuce. Ban ƙara ganin sa.
Ya faɗi wurin da ya tafi?
To ai gaskiya shi dai ya tafi kai gurin aikin na jarida.
Na ce baba, dama yakan yi irin haka a baya?
Gaskiya ko kwana ɗaya zai sai mana bayani ya faɗa. Amma wannan karan bai faɗa ba.
Baba, ka san inda ya je?
To ya je wurin aiki ne, wurin aikin na jarida.
A wane gidan jarida yake aiki kenan?
A baya dai ya yi aiki a gidan Gari TV da kuma Gandu TV. To fa amma yanzu zaman kansa yake.
Ban sani ba, a yanzu babu wani da kuke zargi zai iya ɓoye shi?
To gaskiya mu dai ba mu sa bakin rigimarsa ba. To amma ka san mutum da yake aiki a gidan jarida ba abin da zai ba zai faru. To ni dai sai da an sanar da ni cewa an ga wani bidiyo da ake nunawa Madugu yana ƙone wani.
Shi ɗin ne?
Wallahi ba ga bidiyo ba har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne ake ƙonawa.
Matarka tana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai yan bugu da ta yi ne. Amma dai alhamdulillah tunda ba karya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai dai kuma sai kun ɗan yi haƙuri saboda abin da ke cikin cikinta ya zube. Allah ya bada rayi.
Wannan fani a ganina ba wani abu bane, so suke su kau da hankalin mutane, kuma da dukkanin alamu sun siye hukumar da za ta bincike su.
Ya kamata a yi zanga-zanga da za ta ba jami'an tsaro tsoro. A fito mana da ƙazaman kuɗi da za mu yi zanga-zanga da duk sai ya bi ƙananan hukumomin jihar nan.
Ba kowane lokaci ba ne karya doka take amfani ko kuma in ce ta yi tasiri. Wani lokacin sai ka bi doka kakan samu nasara ko da a duniyar tantiranci ne.
I'm sorry for coming late.
Biyan bukata ai yafi dogon buri.
Me kake so?
Babban burina a rayuwa shine ina son yadda za a yi, ina son yaya za a yi zamanto ko me shirya shirinsa ya ruguje.
Ina ganin kamar ya ba hukuma cin hanci saboda ya tabbatar duk ya watsa da al'amarinka.
To yanzu ya kake ganin za a yi?
Akwai wata mafita ɗaya.
Mece ce mafitar?
Za mu rubuta petition mu tura hukumar 'yan sanda. Idan muka yi haka su za su yi abin da ya kamata.
To yanzu me kake jira?
Eh to, kai nake jira mana. In ka ce a rubuta yanzu ai sai a rubuta.
Kai sassauri kai gaggawar rubutawa. Ko menene kake da buƙata zan ma.
Baka da matsala. Ba damuwa.
Godiya ta tabbata ga Allah mai iko a duk lokacin da ya so. Sadiq, ka kaddara a ranka wannan abin da ya faru alheri ne. Ka ga maimakon a rasa uwar, sai Allah ya tsaida abin a iya abin da yake cikinta. Ka yi haƙuri. Ba ni takarda in je in siyo maganin. A'a, haba Sadiq, tun da muka zo baka zauna ba kake ta zirga-zirga. Bari in je in karɓo, akwai kuɗi a hannuna wanda ka bani. Zauna ka huta kai ma kaji, bari in je in dawo.
Ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida,
Hello?
Ina taya ka jajen rashin matarka da kai. Na san za ka ji zafin rashin masoyiyarka, Sadiq. Amma na san kai jarumi ne mai taurin zuciya. Rashin matarka ba zai sa ka zama mai fargaba ba. Ka ci gaba da abin da kake yi, za ka ci gaba da samun sakamakon abin da kake yi.
Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.
Assalamu alaikum. Ya mai jikin?
Ka damu da ita kenan.
Lalle a bayan ɗan jaridan nan akwai wani mutum wanda ya ɓoye fuskarsa a bayan harafin A kuma shafin jaridarsa mai suna Tangara.
Ranka ya daɗe, ka yi baƙo daga ofishin jam'iyya.
Daga ina? A shigo da shi, a shigo da shi.
Ok. Ranka ya daɗe, gashi.
Ah? Kenan wannan ziyarar ba ta haka.
Ziyara ce ta zo a haka.
Eh haka.
Ya gida.
Babba. Me faru? An dakatar da ni? Tikiti ma da aka bani an dakatar na tsayawan ɗan takara?
Ka yi haƙuri. Ba yadda ban yi ba. Ba mu da wata hujja da za mu kare ka game da wannan. Amma ba shi kenan ba, za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari. Kuma goyon bayan da muke baka yana nan 100%. Ka yi haƙuri. Na baka lafiya.
Na gode. Thank you.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazaƙuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman Bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin.
A ko'ina na shiga sai na ji ana faɗin.
Na sha na ji daɗi, na sha na warke, na sha na gayyato 'yan uwana sun sha sun samu waraka.
Kuma ya kamata a ce ku zo a muku guran bawul domin ku ba da sahihin labari. Godiya ga Allah da ya ba mu ikon ba da magani a bisa rashin haihuwa kuma ake samun karuwa nan take. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantattun maganin cutar HIV da ma matsalan hepatitis, wato ciwon hanta. Mun ba da magani kuma an warke gabaki ɗaya daga cutar insha Allah. Ina iyayena mata masu shirin yin aure? Mun tanada muku ingantattun magani. Alhamdulillah, duk wanda ya zo cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya yi alfahari da mu. Ina masu fama da matsalar sanyin infection, sanyin kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsalar rauni wajen raya sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji cikin Uwar Sauro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House, cikin Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block cikin AA Rano Plaza a saman Beni. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso za ku same mu a Line Canal Trois Esteve, Line Rempol de la Mort. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta amsa kiran mutanen jamhuriyar Niger cikin Duso. Zan zo da kaina na ba da magani a bisa koyarwar sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. 5 ga watan 5 har izuwa 6 ga watan 6 insha Allah. Waɗanda suke ƙasashen waje kuma za ku iya mana magana ta WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai maza da mata masu son yin NCE program. Ina ɗaliban da suka kammala secondary school suna so su yi NCE, to ga dama ta samu. Za ku iya yin NCE program a makarantar MM Haruna English Academy cikin sauƙi. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fom da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road Kano domin yin NCE program. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870 Wato 08036280870.
Ɗan jarida. Ɗan jarida, ɗan jarida.
Duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Saboda na fifita gaskiya akan rayuwar ahalinka, wanda hakan kuma ba daidai ba ne ba. Amma zan yi maka alƙawari guda ɗaya, kuma insha Allahu zan cika shi. Na yi maka alƙawarin sai na kawo ƙarshen wannan mutumin. Kai ba ma kai ba, duk wani koma wane ne, insha Allahu sai na taimake shi in dai akan wannan mutumin ne. Kuma na yi maka alƙawarin cewa zan cika wannan alƙawarin. Insha Allah.
Yes sir, report ne na kawo akan zargin da ake wa Madugu Ma'azu na tuhuma, kuma dukkanin hujjoji sun tabbata da cewar shi ya aikata wannan kisan.
Wani fayil ɗin? Ka yi ƙoƙari sosai.
Thank you, sir. Na gode, sir.
Yanzu me kake so a yi?
Sir, so nake a bani permission na arrest. In je in kama shi domin in gurfanar da shi a gaban kotu.
Sani, wannan wutar da take ruruwa, ina so ka sani cewa wata rana za ta iya ƙone ka. Kuma wasu abubuwan da muke gani ba lallai idanuwanmu su nuna mana su a zahiri kamar yadda suke ba. Don haka ina gargaɗinka, yanke hukunci da sauri ba aiki na masu hankali ba.
To yanzu ranka ya daɗe, ya kake so a yi kenan?
Ka je ka same shi har gida ku yi magana shi.
Ya kamata ka sa haƙuri a zuciyarka. Yadda da ƙaddara fa yana daga cikin imani.
Insha Allah.
Ke, da Allah nan ne aka kwanta da wata mata wanda ta yi accident, sunan mijinta Sadiq.
Ba sunana ke ba, sunana Sumayya. Ga ɗakin ta can.
Ya kamata idan kana da wasu abubuwan da za ka yi, ka je ka aiwatar. Tunda dai ka ga jikin nata bai zo da matsala ba, ga dukkan alamu ko?
Kwai dama zan je ƙofar waika an karɓo maka ne.
To.
Alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu da zuwa.
Sannu mama.
Yawwa sannu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya sannu.
Sannu. Ya mai jikin?
Alhamdulillah jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi.
Amin.
Sadiq ya mai jiki?
Lafiya galau. Ke me kika zo yi nan?
Ha. Laifin idan na ji abin da ya samu matarka na zo dubiya Sadiq.
Dalla je ki ɗauki kayanki ki tafi ko ne ban da su. Ko ba kya ji?
Haba Sadiq, haba. Ya haka? Ya yarinya za ta zo ta duba matarka ba ta da lafiya, ka rinka mata irin wannan, ai ba kyau.
Je ki waje za mu yi magana.
Sai an jima mama.
To na gode kin ji? Allah miki albarka.
Amin.
Na gode.
Malam, ya ina magana kana ta wuce ma.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na zo wurin mai gidan ne.
Kai waye?
Suna na Detective Sani Ringin, ɗan sanda ne ni.
Wai ku tsaya, ku me yasa ba ku gajiya da zuwa gaishe da Alhaji ne? Kaga yau yana tare da baki, baya buƙatar gaisawarka.
Allah sarki, ka yi mummuna fahimta, ba abin da ya kawo ni wurin shi ba kenan. Na zo ne in tuhume shi.
Ban gane ba. Ka san me kake faɗa kuwa?
Ni ko na san abin da nake faɗa.
A komai aka yi kayi hauka. Allah kayi hauka. Mai gidan namu zaka tuhuma? Malam, ba inda zaka je. Kuna gani?
Suna na Detective Sani Ringin. Na zo ne na maka tambayoyi akan bidiyon da yake yawo a gari wanda ka kashe wani matashi.
Sadiq, wace ce wannan yarinya?
Sunanta Aliya.
To ai alaƙarka da ita nake so in sani.
Kwai wata yarinya ce 'yan naci, 'yan zafafawa. Zuwa ne na ɗauki wani rahoto akan wata mummunar ɗabi'arsu ta shaye-shaye, daga nan kwai tana ce mu.
Shaye-shaye kamar yaya?
Eh, akwai wata aba da suke sha sunanta shisha. To, kwai bayan mun gama shari'a akan abin sai na nemi ɗaya daga cikinsu irin ta yi mun bayani ya suke ji bayan sun sha. Shi ne na haɗu da ita, kwai ta liƙe mun.
Ai ko mutuniyar kirki ce Sadiq. Ka duba ka ga irin abin arzikin da yarinyar nan ta kawo maka. ‘Yan uwanka na jini ma fa tunda muka zo asibitin nan babu wanda ya zo, amma ita kaga ta zo.
Mama ba ki gane ba, wannan fa ƙanwar Madugu ce.
Madugu Ma'azu kake nufi?
Shi dai.
Allahu akbar, Allah sarki, mutumin arziki. Ka san fa shine mutumin da ya fara bani jari na na kasuwanci na. Kuma ina tunanin a garin nan da yanzu shi kaɗai ne mai kuɗin da ya rage mai ƙaunar talaka a cikin zuciyar shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. No. Mama baki fahimta ba ne ba.
Sadiq, ni ce ban fahimta ba ko kuma kai ne ba za ka fahimta ba. Haba Sadiq, wai kai dan Allah dan Annabi Sadiq, kai tun da matan nan na riga na san ta riga ta gama da kai dama a rayuwa. Kai ba wata ƴa mace da take da mutunci a idon ka yanzu. To in kai ba ka son ta, ni wallahi ina son ta.
Ki hankali, ka yarinyar nan tana daraja ki, kar ta ce ki isan zuciya ce.
Waye kai? Waye aiko ka?
Hukumar 'yan sanda.
Waye a cikinsu? Kwamishina ko IG?
Babu ruwanka da wannan, ni ne zan maka tambayoyi ka bani ansa. Ansar da zaka bani ita za ta wanke ka.
Amma kai sabon ɗan sanda ne ko?
Na daɗe ina aiki.
Ah.
Warai kuwa.
Amma kai baka san Madugu ba?
Ba ruwana da sanin Madugu. Ita doka ba ta da ido, ba ta gani, ba ta ji, ba ta gani. Gaskiyarka ita ce za ta wanke ka ko kuma rashin gaskiyarka.
Okay. Ai mu muka samar da hukumar ai. Mu muka samar da ita kuma muka rufe mata idan da ba ta ganin kowa sai mu.
Wannan bai dame ni ba.
Saurara ka ji. Ranar 19 ga wannan watan, Jidda ya ɓata. Sannan ranar 23 ga wannan watan, sai wani bidiyo ya karraɗe faɗin garin nan. Aka ganka da yaranka kuna ƙona Jidda.
Nawa suka baka ka ɓata min suna?
Babu wanda ya biya ni, kamar yadda na gaya maka a baya. Hukuma nake wa aiki.
Ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Ka tashi ka fita daga gidan nan. Idan ka sake dawowa ko ƙofar gidan nan sai ka yi da na sanin shiga aikin ɗan sanda. Ga hanya nan.
Haka ka ce?
Haka na ce. Me faru?
Kai ne.
Amma
Ina son zan nemi wata alfarma.
Wace alfarma kike nema?
Don Allah ka taimaka kai mun wannan alfarma.
Ki fita daga sabgar yaron nan. Kada ki bari ya amfani da rauninki na ƴa mace ya cin mini.
Ke? Yanzu na tabbata ba shi ne yake yaƙi da kai ba, kai ne kake yaƙi da shi. Ina son ka sani, da na ɗauki Sadiq tamkar ba komai ba, amma yanzu Sadiq ya riga da ya zama ɓangare a cikin zuciyata. Ba zan iya rayuwa idan babu Sadiq ba, muddin kana son farin ciki na, to ka bar Sadiq ya yi rayuwa cikin salama. Sai an jima.
Hello, ranka ya daɗe.
Ina so zan hira da 'yan jarida yanzu.
A gidanka?
Eh, zan ba da tallafi a nan gidan marayu na gangare yanzu haka, kuma nan nake so na wanke kaina da abin da mutane suke kallo na da shi.
Amma fa ka san ba iya gidan TV mu ne kaɗai zai halarta ba. Kada sauran 'yan jaridan su yi maka tambayar da amsar ta zai gagare ka.
Wannan bai shafe ki ba, kawai abin na gaya miki kenan. Kawai ki min abin da na sa ki.
Boss, za a iya samun matsala fa.
Kar ka damu. In je kawai.
In ka ji makaho ya ce ai wasar jifa, ya taka dutse.
Yan yara, eh, Allah raya mana ku. Madalla, madalla, madalla. Eh. A insha Allah kamar yadda muka saba duk shekara in Allah ya kai mu za mu zo mu kawo muku agaji, mu raba kayan abinci da kuma kuɗaɗe da kuma suturu da shauran, saboda duk muna wa abu ɗaya ne. So kuma gaba ɗayan ku abin da za ku taimaka mana mu tafi gaba ɗaya saboda ƙasar mu ce, saboda abin da muke so kowa ya zama yana moran a cikin ƙasarsa, ba wai ya je ya riga wahala a cikin ƙasarsa ba. To Allah ya ba mu sa'a.
Mai girma ɗan takara, muna farin ciki da ziyarar da kawo mana a wannan waje, ya zo ya agaza mu yaranmu, ‘ya'yanmu da ta goma shi na abin arziki. Allah sa idan ya hau ya mana ƙoƙari Ya mana ayyukan abin da suke damun mu. Ina fatan alkhairi da yan jaridu su gurin nan. Allah ya masa albarka, Allah ya gida lafiya. Ga Hajiya za ta yi magana.
Gaskiya mun ga abin arziki kuma mun ji daɗi. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya nuna mana wannan abu ya tabbata. Muna godiya, Allah mai da kai gida lafiya, muna maka fatan alkhairi.
Ranka daɗe, me za ka ce dangane da faifan bidiyon ka da yake yawo a gari?
Me za ka ce dangane da yawan zargin da ake yi maka na jam'iyyarka ta ƙwace takararka saboda yawan kisan kai da ake zargin ka?
Wato shi wannan yanayi duniya ta canja, muna cikin duniya sabuwa yanzu. Saboda kwamfuta ta zo da abubuwa sauyi kala-kala. Za a iya haɗa hotonka kawai don a ɓata maka suna, musamman idan ka tsaya akan gaskiya.
Kenan dukkanin faifan bidiyon da yake yawo a cikin al'umma ba kai ba ne?
Ko shakka babu.
To me za ka iya cewa kuma dangane da mutumin da ake zargin an ƙona kuma ana tunanin kamar da sa hannunka?
Kamar yadda na gaya maka farko, ka san za a iya haɗa hotonka da wani abu idan ana son a ɓata maka suna, musamman idan ka tsaya akan gaskiya. Kuma shi wannan abun ni ban ma san shi ba, shi wannan mutumin. Kuma wannan abun ma ban san yaushe aka yi shi ba.
إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا اسمي إنو إلياس المعروف بمعنى إنو. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم يزل الله تعالى داء حتى ينزل له دواء. وفي الحديث قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ولكل داء دواء غير داء واحد، الحرم. Duba da wa'annan hadisai da muka karanta a baya, shine muke gabatar muku da wani takaitaccen bayani wanda ya shafi lafiyar jikinku. Hadisan da na faɗa a baya, fassara hadisan da na faɗa a Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa Allah Ubangiji bai saukar da wani ciwo ba har sai da ya saukar masa da magani. Kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da kansa ya yi magani. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa kowane irin ciwo yana da magani, banda ciwo ƙwaya ɗaya, shine tsufa. Saboda haka ne muke kiran ku ya ku al'ummar duniya.
Da haka nake tallata muku wannan cibiyar tamu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cibiya ce waɗanda take ba da magunguna na addinin Musulunci, take zaƙulan itatuwa waɗanda addini ya yarda a yi amfani da su. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV.
Ina masu fama da cutar istimna'i, wato wasa da azzakari don biya wa kai buƙata. Haka na janyo mutuwar azzakarinka ga baki ɗaya.
Masu lalura kamar irin ta ciwon sanyi ko kuma larura ta rashin haihuwa.
Ina masu fama da ciwon ulcer.
Ina masu fama da saurin inzali wanda hakan ya samo asali ne daga ciwon sanyi. Hakika shi sanyi sunansa ɗaya ne amma illolinsa suna da yawa. Kamar sanyin mara infection, sanyin ƙashi rheumatism da sanyi na gloria.
Ina masu fama da ciwon hanta ko ciwon koda. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko kuma jifa ko kambun baka. Su ma muna karya su a cikin santanmu in Allah ya so.
Yawan mafarke-mafarke ko masu fama da fitsarin kwance da matsala ta asuma da kuma hadda gurin karatu waɗanda ba sa riƙewa. Ga masu neman babbar cibiyarmu za ku same mu a Borno State, Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A jihar Kano muna kan titin Zoo Road gidan man Total hanyar masallacin Murtala opposite Hockey Police Station Royal 2 Plaza saman Bene shago mai lamba 5.
Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, na yau kowa fatan alkhairi. Ina so in tallata hajata, wato sana'ata, kasuwata a ba alfahari na. Alhamdulillahi wani buri ne wanda nake da shi sosai da daɗewa kuma Allah ya cika min shi. Shi nake so in tallata ku taya ni farin ciki. Alansar Furnitures inda muke sai da kayan gadaje na ƙasashen waje masu kyau masu inganci don mun takaita muku wahala. Muna nan akan titin asibitin Nasarawa.
Akwai gadaje, akwai kujeru, kayan kicin. Muna da labulaye, curtains kenan, muna da su. Banda kayan furniture, muna da kayan yara maza da mata, muna da jakunkuna da takalma na mata, akwai kayan yara jarirai.
Maliman.
Allah ya baka rai.
Maganar tsaro da muka yi da ku akan yankin nan namu, shuru har yanzu ban ji ku ba, ya ake ciki ne?
Allah ya baka rai. In dai a ɓangaren tsarin da muka tsara ne akan jihar nan, Dr. Dikko ya gama komai. Sai dai ma a samu ƙari akan abin da gwamna ya bari.
Wakili, kana jifa.
Ai dukkan abin da muke tattaunawa a nan shi gwagware ya zo da shi.
Ina da ɗa. Ina da ɗan ɗan ƙanana.
To kai wa ɗan taka taka.
Raɗa.
Eh?
Raɗa.
Allah ya baka yawan rai. Raɗa yake magana.
To ni abin da na kasa fahimta, waye Dr. Dikko ne, waye Raɗa, waye gwagware?
Allah ya ƙara maka yawan rai. To duk ai shine Raɗa, kuma shine gwagwaren jihar Katsina, kuma shine gwamnan jihar Katsina, insha Allah.
To abin da nake so da ku do Allah, a je kowa daga cikin ku ya tafi unguwanninsu ya ga jama'a wannan raɗan rago 'yan takarar nan da suke da su ya raɗa su da ƙasa.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru.
Ya mai awara ya ki zo mana. Yawwa sannu. Yawwa kanwata, nono wani awara.
50 50.
50 50? Bara mu gani. Abokina ga awara.
A ta can ciki za ta ba mu wannan da ta yi ƙura.
Eh, da wannan dan wannan.
Alƙawari ne na ɗauka.
Alƙawari me?
Mama na ta ce kai in sai da kowa sai mai katin zaɓe.
Awarar. An ɗin waɗan. To kin ga ina zuwa. Ga katin zaɓe na.
Tsakaninka da Allah za ka yi zaɓe?
Kin ga me hikimar mamanku na cewa sai mai katin zaɓe bayan ba lalle ba ne mai katin zaɓen ya zaɓi abin da take so?
Ai mama mu ta ce in dai mai hankali ne ta yi zaɓe to Tinubu zai zaɓa.
Ke me riba ki idan Tinubu ya ci shugaban ƙasa?
A bisa tallafin da yawa mata a jihar Legas, inda ya ci shugaban ƙasa, mun daina yawon talla, in ji mamana.
Ni ba ni mai ƙorafi tunda mun fito da katin zaɓe na ba.
Wannan saƙo ne daga Injiniya Muntari Sagiru Malumfashi.
Some people already know me now.
Zubaida ina Hafsa.
Gani.
A ce ranar angwanci na in sa kaya wanda ba sababbi ba.
To yau ka saba sa sabon kaya?
Da Abbas da Suleiman sun tafi can wajen kai amarya da mutanenta, sarkin azarbabi.
A daren farko.
Ban san me zai je faru da ke a cikin wannan daren ba.
Malam mai gadi, na gaya maka ba zan koma na yi bacci a gidan nan ba. Gidan ubana zan koma, ka buɗe min gate. Ba za ka buɗe min.
Ni amarya ce kuma a daren amarci na na faɗo gidanki. Daren da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwata. Sai dai a ɗan lokaci ƙalilan ya zama daren da ya fi kowanne baƙin ciki a
Za ta iya zama hujja ga wanda bai san komai ba.
A mun tsinci gawar Yasmin a inda na duba jakarta na ga wayarta, kuma na bi na bincika na ga duk irin abin da kuka bubbinne kai da ita a ciki. Ka kashe ta ne saboda ta yi maka cikin shege don kada asirin kai to.
Assalam.
Akwai alama wani abu kana nema yi a nan.
Oga, gawa ce a cikin motar.
Gawa?
Za ku yaban 200,000?
Ango ne, duk kuɗin sa ya hidima da su.
Ba ka son ta, me yasa ka aure ta?
Wallahi ina son ta. Officer, officer, zan biya.
Ka tabbatar ba kai kai wannan kisar ba.
Wace kaddara ce ta wuce a daren amarci na fito a mun fyaɗe? Wasu kattun banza da ba ma har masu mace ni su yi min ciki, ban san waye yi min ciki a cikin su, ban san waye, ban san waye man ba.
A daren farko, a daren farko.
Wannan shirin mai dogon zango yana nan tafi akan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Nazifi Asnanic. Kawai ku yi subscribing, ku ilimantu kuma ku nishaɗantu. Nazifi Asnanic naku ne.
Ɗan jarida, ɗan jarida, ai Ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, ɗan jarida, a aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya. Ɗan jarida, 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 ɗan jarida. A aiki ka tsage gaskiya, fallasa ƙarya ka tona ƙarya.